أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Eh, a rage. Ya.
نعم.
ومن ابتاع بنصاب بعد حوله.
ومن ابتاع بنصاب بعد حوله, wanda duk ya sai kaya da abin da yake nisabi na zakkarsa bayan shekara ta riga ta cika.
Na'am.
Wa qabala tazkiyatihi, kafin ya ba da zakka. Fara biha, to sai ya ci fara biha minhu, sai ya ci riba daga gare shi. Zakkahu lil awwali, sai ya zakkarsa na farko.
Yau.
Wa zakkahu ma lil hawli sani, sai kuma ya fita zakkarsu dangane da shekara ta biyu, illa juz'a zakatin nisabi, sai dai yanki na wato zakar nisabin da ya illa ya kuna lahu ardun yusawi, sai dai inda ya kasance yana da wata urula wadda ta daidai da wannan.
Kada ta mai da ita zan yi sai na mayan mai. A'a, ke can za koma?
Wato duk mal'ulan fato a kalli nan abin da ma da yake nufi, ya zama da misali kana da nisabin zakka yanzu, ba wannan ba Jumada ula muke ko Jumada sani? Jumada ula ko? Yanzu sai ya zama da a Jumada ula za ka fitar da zakka. To amma a farkon sa kake fitar zakka, amma ana zuwa ko 10 ga shi kake fitar zakka. Idan 10 da shi ta yi, ai shekara ta cika. To maimakon haka sai ka ɗauke ka cokan kuɗin naka, misali muƙaddara, sai ka je ka sai riɗi. Baka fitar zakkar ba, kuma ka ga da kuɗin ka ɗauka sai ka siya, ko ka sai zobo, saboda yanayin abu ne da ya zo, ko ka sai farin wake misali, sai ka sai na miliyan 100. Da aka zo aka ce ana neman wannan waye yake da shi, kai tsaye bayan wata 2 sai aka sai da shi miliyan 130 ko da ashirin. Ita waccan zakkar taka da ta shekara akan wanne, akan miliyan 10 nan baka fa fitar ba, akan miliyan 100 baka fitar da ita ba. Yanzu kuma ka je ka sai kaya fara bi abin, sai ka ci riba daga gare. To yanzu abin da za a yi, zakkahu lil ula.
Eh.
Yanzu zakkar da zai fitar, zakka ta farko ɗin nan wadda kuɗin suke a miliyan 100, ita zai fara fitarwa.
Na'am.
An fahimta?
Eh.
Sannan yanzu idan wata shekarar ta zagayo, za a fitar da zakka ta farko, ta biyu kuma kaga ta tafi wata na uku kenan. Kaga wannan zai fitar mata a wannan watan, watan kuma za a fitar a wani wata. Da a ce ya fitar a cikin wannan lokaci guda don ya goyar wannan ciniki a wata shekarar ne a wannan ɗin zai kuma fitarwa. Amma kuskuren da ya yi da yake fitarwa a wannan, to wannan kuma za ta tura abin zuwa gaba. An fahimta? Yawwa.
Ƙara wata uku kenan.
Eh, biyu zai yi ba dai kuwa.
Eh.
Wannan zai fitar dama ai da ita.
Eh.
Ita ko can shekara ta zagayo daidai wannan.
Daidai wannan.
Eh mana, eh, su zai fitarwa. Ai ita wancan ya fitar. Ya fitar da ita.
Kai yawo ce ba ta yi maka ba, shi yasa yau ba za ka zauna a nan za ka zauna.
Ma'ana dai za a riƙa samun bambancin tsakanin wancan da wani. Amma da haɗewa ya wancan ɗin ya fitar a kan da ya kamata ya fitar, wannan kuma ya haɗa guda ba shi da hau. An gano? Na? A ba zai ba gaskiya. Wannan ma abin da ya sa kamar wani punishment ne aka yi masa, horo ne, saboda ya keta ka'idar da ya kamata. Yawwa. Shi takaddimi abin da yake kawo a takaddimin zakka ai sai dole. Misali mutum ya saba fitar da zakka a watan Rajab. Yanzu ka ga Jumada Sani za ka shiga. To Jumada Sanin nan kana shigarsa, sai aka samu wani abu kamar nasarar disaster, wani abun annoba ya faru, Allah ya kiyaye. Kamar irin gobara ko wani abu makamancin haka, ko ambaliya ko waye, ko kuma aka samu wata kamar kwalara ko wani abu. Ya zama da mutane da sun shiga wani irin mummunan hali, shi kuma yana da wannan dukiyar da zai iya bayarwa Dangane mutane su samu sauƙi. To shikenan babu laifi ya iya takaddirin wannan, kaga wata ɗaya ne tsakani, saboda wannan gararin da ake ciki gaba ɗaya. An gano? Amma zahirin mazhabar Malikiya ba a takaddirin gaskiya gaba ɗaya, ba kamar sauran Shafiya da na gida su suke irin wannan gaba ɗaya. Amma irin wannan idan ta faru kuma babu laifi a kwatanta wannan ɗin a yi don samun sauƙin al'umma. Yawa. Ya gano? Yawa. Allah kiyaye. Wata don ma'ula ulan fa'idataini ila saniyati. Ana taro fa'ida ta farko daga fa'idoji guda biyu zuwa fa'ida ta biyu. Kanat nisaban, ta kasance nisabi ce, au akmalatu, ko ta cika shi. Da in kanatil ula, in ta kasance ta farko, au kullum nisaban, ko kowane ɗaya daga cikin su nisabi ne, istaqallat bi hauliha, to sai ta tsaya da kafarta akan shekararta. Misali, abin da ake kira fa'ida shine kuɗin da ka samu ba da wahala ba, kamar kuɗin da aka baka gado, kuɗin gado sunansa fa'ida. Kamar kyauta, misali wani abokin naka kun yi makaranta da shi, ko wani an yi gwagwarmayan nema tare, ya fantsama duniya nema, kuma an daɗe ba a haɗu ba, sai aka haɗu sai ya ganka duk a mammoda kamar lamba. Wane yaya ne kaza, ai yaya aka yi kaza, me ake ciki, me ake gudanarwa, ka gaya masa. To wani abin da ka gaya masa sai ya to ba komai, sai ya ɗauki wani abu ya ce me kake yi? Ba ina guri kaza ina harkoki. To harkar taku ya take kaza ne, to ka zo in Allah ya za mu haɗu da kai. To a ina? Ya ce a zan je zo. To kawai yana tashi zuwa sai ya zo. To wannan zuwan da ya yi, ko gaisa aka gama ka gaya masa, ya ce to ina da wani aboki a China ko a India, harkar da za ka kawai ku ringa magana da shi gaba ɗaya. Menene akawun ɗinka? Kace kaza. Shi to ga miliyan 50 na ta sa maka a ciki. Ka je ka ringa ina ruwan Allah na ma amru idza arada shay'an ay yaqula lahu kun.
An ya kula Kwayo.
Ba ana cewa dare da Allah kan yi bature ba, lokaci guda sai Allah ya maka wannan. Ba bai isa komai a gurin Allah.
Ƙwarai wallahi.
Eh, ba abin da ya isa a gurin Allah.
Gaskiya ne.
Eh, ku ne mabukata, shi ba mabukaci ba ne Allah. Yawan nasu hatimul fuqara ila Allah wallahu huwal ghani.
Ilallah.
Amin. Amma dai Allah ya sa ta fashe maka. An gani?
Na.
Yanzu a halicce ka ai ya fi wahala da a baka miliyan 1.
Gaskiya ne.
A halicce to wace maka Allah wajen halittar ka?
Babu.
Da kuma wannan sai ka ringa mamakin wannan abu.
Na.
Irin wannan mamakin ai sai ya nuna mutum bai san Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah ma duniya ya ga dama sai ya baka ita gaba ɗaya. Yake ba kafiri ma wanda ba musulmi wanda ya yarda da Allah ba. Balantana kai musulmi mumini wanda kai yarda da Allah, kai yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu misali, shi wannan fa'idar sai zama na ka samu fa'ida. A wannan watan an baka miliyan 1. A wata na gaba, wata biyu tsakani, sai aka baka miliyan 20. Yanzu idan shekara ta da ba za ka ce sai ta kai waccan shekara ta wa'ancan guda biyu ba. Wannan ta farko da shekara ta yi sai ka fitar da ita. An gano? Waccan kuma da take nan gaba ita ma sai ya zama da an fitar da ita, saboda ai sharadin ita zakka sai ta kai nisabi, sai ta cika shekara. Yanzu ba ta cika shekara ba, ba za ka ɗauka ta sai ka fitar da ita. An gano? Yawwa.
Allah za a iya haɗe su da miliyan da wancan a haɗe su.
Fa in kanat al-ula aw kullan nisaban istaqallat bi hawliha.
Na.
Idan ta farkon ta kai nisabi, ko kuma kowace a cikin su ta kai nisabi, aka ce istaqallat bi hawliha, kowace sai ta tsaya da iya shekara, ba a tara ba.
Daban-daban.
Bawo.
A kan kallahu, kamar ita waccan fa'idar, sai zama to mutum ya samu kamar miliyan 5 ko 10. Ana bashi sai shi kuma harkar irin ƙasa haka yake.
Ya.
Sai zama to sai saka ta a nan, kuma yana ɗan samu haka. Idan aka shekara shi ma zai fitar da zakka?
Ya. Ya fitar ba. Ai juyawa yake. Juyawa yake. Shi gida nan ka siya kawai ka ajiye ba zakka a tare da shi. Yanzu kamar kaji in sun kai miliyan ai ba zakka a kansu. Kamar dawaki in sun kai 100 ko 1000 ma ba zakka a kansu. An fahimta? Yawwa.
Amma in juya ake ana samu.
Amma na kasuwa ce.
Kasuwa ce wannan.
Karamakallahu. Mutum ne yana harka da mutane irin a kasuwa haka, sai suke baka kaya kana siyarwa kana juya kuɗin.
Na. Eh. Na. Eh.
To kuɗin sun kai adadin da za a yi zakka.
Na. Eh.
To kai za ka fitar ko kuma mai dukiyar ne zai fitar?
A to ai sai ka sanar masa. Sai ka sanar masa. An gani?
Na'am.
Sai ka sanar masa. Eh, ga guri. Zauna ga guri. Sai ka sanar masa.
Na'am.
An gani? Ai sanar masa za ka yi. Ai baya yi wai yana tambaya. Mutum ne ya baka kuɗi kake juyawa a kasuwa. To sai lokacin zakka ya to za ka fitar da zakkan ne ko kashi zai fitar? A sai ka sanar masa. Sai ku zauna, to yanzu kuɗin sun kai kaza, za a fitar musu da zakka, zakkar ta kama kaza.
In ya ƙi yadda fa?
Na?
In ya ƙi fa?
Tawaye. Ya sace? Shi da Allah. Sai dai ka fita. Wa ma'alar rasul Ilal bala.
Illal bala.
Ka sanar masa shi kenan. Da bai bai wa kansa shi da Allah. Kai iya abin da ka mallaka naka wanda ya kai ka fitar. In bai kai ba, bai haƙura. Amma ba a cewa lallai bari kai masa a cikin abin nan ɗinsa. Da san rai ake so mutum ya bayar, in ya ki kuma hukuma ce za ta tirsasa shi wannan, amma kai ba ka da wannan damar a tare da shi. Iyakaci ka sanar masa, ka nuna masa haɗarin da yake cikin wannan. Cewa so muke Allah ya sa albarka a cikin wannan dan dukiya ce ta karuwa, kuma Allah ya albarkaci kasuwar ta. To babban abin da zai taimake mu shine mu ba mu kula da haƙƙin Allah. Idan mun fitar to Allah zai taimake mu ya zama da mun kai nasara a cikin duk abin da muke gudanarwa yau da gobe. Ka fahimta? In bai ji ba shi kenan sai a ƙyale shi. In ta fitar da kanta kuma sai ya bayani. Wanda ita dai ko dai ka fitar ko ta fitar da kanta. Shi kuma Allah shi ya san hanyoyin da zai fitar da ita. Sai a zo a tafi harka kuma inda bai fitar ta dadar ba, wani kuma ya shaki kafin ya yi gaba. Kuma ba yadda za a yi da shi. Kuma da an saba ana abubuwa, shi kenan sai ya zo ya naɗi wasu abubuwan da akalla ɗan kuɗin sun kai miliyan 100 ya kwakwashi kayan miliyan 60 ya yi gaba. Ya canza layi kuma ba a san gidansu ba. Inda daga gari yake ai ana haka ko? Ana yi. To kuma ka ga wannan ai ka fidda kanka kai tsaye. An fahimta. Ko kayan su zo a ce sun ɓata a kwantena, ai ana yi. To ana yi wannan. Allah shi yana da hanyoyin da zai hukunta ɗan adam. Ɗan adam ɗin ne yake kallon shi kullum ne wayo da baki ɗaya. An fahimta? Yawa. Domin makasa dainahu a hawala, to wanda bashin sa ya daɗe shekara da shekaru, kana bin bashi aka ba a biya ka ba. Wani ya karɓi kaya, ka ma manta, da ya ka biya ya karɓi kayan miliyan 8. To ka ma kasa tuna, daga baya sai ka tuna yau shekara kaza ya karɓa. Yanzu sai ya ɗauki miliyan 8 ɗinka ya ba. Aƙalla shekara 6 ko 7 da yin haka, sai ya ɗauki kuɗinka miliyan 8 ya baka. Fala zakata alaihi, to babu zakka akan wannan bashi hatta ya qabidahu, har sai mutum ya karɓi kuɗin sun zo hannunsa. Aw nisaban minhu, ko kuma nisabi daga wannan, fai zakki sai ya fitar masa da zakka bi amin wahidin, na shekara ɗaya kawai zai fitar. An gano? A gane a nan, idan mutum mudiri ne, shi ne wanda yake ɗan kasuwa yau da gobe yana ya sai wannan ya juya wannan ya sai wannan ya juya wannan. To wannan dan an karɓi kayanka wanda kamar yanzu kasuwancin yau, in wanda ya karɓi kuɗi, in aka je aka dawo sai a yi ne daga kuɗin. Eh? Me ake yi? In ka siyar, in ya je siyar ba dawowa yake a kuma bashi ba?
Wani ba.
In yanzu kasuwancin ba aka yi ta ba. To, sai zama na cewa shi kuma wannan ya zo takanas gurinka, sai ya zo saboda aminci sai ya ce da Allah karanta masa kuɗi kaza. To lallai ka ɗau miliyan 5 ka bashi, ko ka ɗau miliyan 10 ka bashi. Ya tafi ya tafi harkokinsa. Zai biya bashin nan, zai biya bashi bai biya ba, tunda an ɗauki lokaci akan abu. To tunda bai biya ba, idan ka zo lissafi wannan ba za ka lissafa da shi ba, saboda shi ba mudiri ba ne a je a dawo. Shi ajali kuka ɗauka da shi. An fahimta? Ita kuma shari'a ba ta cewa bari lallai a yi abu don ba a da tabbas. Na farko zai iya mutuwa. Na biyu za a iya asarar wannan dukiyar gaba ki.
An fahimta? Na uku, wani abun zai iya afkuwa a tare da shi gaba ɗaya ma ka neme shi ka rasa, don ana yin irin wani. To sai shari'a ta ce a ƙyale ka. Iya shekaru 10 da ya yi dukiyar nan tana hannunsa, duk shekara ba za ka ce bari ka fitar da zakar wannan ba. Amma san da ya biya ka kuɗin ka, ka karɓi dukiyarka a hannunka ta zo, to wannan yanzu sai ka fitar mata da zakka, amma ta shekara ɗaya. Ya gano? Yau wata shekara ɗaya kawai za ka fitar masa. Amma dan kamar wannan ka karɓi kaya ka tura mutanen gabas ɗin nan, ɗan kasuwa sun fi jin daɗin watan gabas ko? Gabaki ɗaya kamar kasuwancin Kano ya fi albarka ɓangaren gabas ɗin nan. Haka ne ko? To misali suna ta karɓar kaya suna dawowa, in ka zo za ka yi lissafi kamar yanzu za mu zo a nan. A kuku ɗan kasuwa yake lissafa ko yana lissafa cash ɗin dukiyarsa, yana lissafa sana'arsa, urularsa, kayan kantinsa, sannan yana lissafa kuɗaɗensa da suke hannun waɗansu waɗanda ake cinikin da su, kaga waɗanda ake sa ran biyan su ba waɗanda ba a sa ran biyan su ba. An fahimta? Kai da kanka ka san wane da ya karɓi kuɗin ka ya cinye, ba yadda za a yi su fito, kuma ka zo lissafi ba za ka lissafa da waɗannan ba. An gano? Shi musulunci yana da kula, balansin yake. Yawwa, kowane ɓangare ana kallon sa a ga yaya za a kowa ya zama na la darar wala dirara a tsarin musulunci. An gano? Fa in qabada dunahu, idan ya karɓi ƙasa da abin da yake nisabi, lam yuzakki, to ba zai zakka ba, hatta ya qabida tamamahu, sai ya karɓi cikarsa abu qalula wanda yake ragowar da farko. Aw atlafa, ko ya kashe ta, ka saman urudin tijarati, kamar wato kuɗin urula ta kasuwanci. An gane? A misali, kana bin miliyan 10, ba za a kan masu mugunta, wani zai baka 20,000, zai baka 30,000. Wani ma wani lokacin ya ga buƙata ta kamo ka, da Allah yara ne ba su da lafiya, magani nake so a so, ga 10. Kaga ta baka lashe kenan. Duk ana irin wannan, ko ba a yi? To duk irin wannan abin da yake akwai, ai ka ga ba su kai zakka. Ko 100,000 ya baka, ai ba ta kai zakka ba. Ko 200,000 ya baka, ai ba ta kai zakka ba. Ko 300,000 ya baka ba. Ko 500,000 ya baka, ai ba ta kai zakka ba. To yanzu tun da waɗannan ba su kai zakka ba, ba za ka ce bari ka biya ba. An fahimta? Amma da zai baka miliyan 5 fa, sai ka fitar wa da iya nawa? Miliyan 5 wadda ka karɓa ɗin, saboda ta kai zakka, sai ka ce bari ka fitar mata. Amma abin da yake wanda bai kai zakka ba za ka ce ba. Amma idan ya baka miliyan 2 baka fitar ba, miliyan 3 baka fitar ba, sai ka karɓi kuma ragowar ya balansin ɗinka zuwa wani lokaci. To yanzu wannan ɗin da ya balansin ɗin naka, abin da yake tare da kai, to za ka haɗa complete ne, sai ka fitar da zakkar shekara ɗaya. An gano? Yawwa. Wa in istafadahu, to idan ya samu fa'ida, fala zakata alaihi, babu zakka akan fa'ida, hatta yahula al-hawl, har sai shekara ta kewayo, ba da kabri, bayan karɓarta. Misali, mutum ne kawai yana zaune, aka za ka ce masa wannan gashi gadon ‘yar uwarka ce, ƙanwarka ce ko yarka ce, amma ga dukiyarta nan ta rasu ba ta taɓa haihuwa ba, kai kuma kai ne shakikinta. Shi kuma mijinta ya riga ya rasu, kuma yanzu bayan rasuwarta aka gane ga wata shiyar nan ko ga wani filin sa nan an siyar biliyan 5 ko biliyan 8, ko kuma ita ba ta taɓa haihuwa ba, shi kuma yana da wasu ‘ya'ya. Amma abin da aka bayar, an ba su biliyan 2 da ita da abokiyar zamanta biliyan 1, da saboda haka ga miliyan 500 shi ne gadonta. Eh? To yanzu ba zakka kan miliyan 500 ɗin nan, sai shekara ta kewayo sannan za ka fitar da zakka. Amma zarar an baka ba za ka fitar da zakka komai ba. An fahimta? Wa yutabaru fil qabdi ma taqaddama, ana izinantuwa a wajen karɓar abin da ya gabata. Wa yu'ayyinu al-mudiru shahran yuqawwimu fihi urudahu. Shi wanda yake ɗan kasuwa mai juya kuɗi yau da gobe yana ayyana wata akan kansa, watan da zai ka san ita dukiya wani irin abu ne da ita.
Ɗan adam baya sanin sanda take karuwa. Yana cikin ta yana kawai bai aure ba sai ga Allah ya tara masa ita. Yanzu ka ga ba zai iya actually ya ce lokaci kaza sannan ta kai zakka ba zai iya faɗa ba. To amma yanzu tun da dukiyar tasa ta kai har yana juyawa lokaci zuwa lokaci, yanzu sai ya ce akalla duk watan azumi zai fitar da zakka. Haka yan kasuwa suka fi ko? Sai ce duk watan azumi zai fitar da zakka. Akwai wanda ba lokacin azumin ne lokacin kamawar zakkarsa ba. Amma dai abin da ake so mutum ya ayyana watan da duk shekara a shi zai ringa fitar da zakka. Don ya ayyana wannan shi kenan, a shi duk shekara zai ringa fitar da zakkarsa. Yakan yi fi urudahu, wanda zai ringa kimar ya ringa valuing ɗin kayayyakin da suke rumfarsa, wa yudumma dainahu, sai kuma ya taro basussuka na waɗanda za su iya biyansa, wanda yake sa ran biyansa, wa naqahu, kuma da kuɗaɗensa, cash at hand kenan. An gane wannan naqahu kuɗinsa ko cash at hand ko cash at bank, ai duk dai a hannunsa yake. Tunda yanzu da ya sa wannan katin nasa, ai zai iya zuke kuɗin nasa gaba ɗaya. An fahimta? To waɗannan abu uku su zai taro, da kayan kantinsa, da bashin da yake sa ran biyansa, da kuma ne cash kenan. Walau dirhaman, kuɗin ko da naira 1 ne kuwa sai ya haɗa hamshi. Shi ne dirhami, kamar kimar mu ce naira 1 ko? Fa in kana la yaniku lahu shay'un, to idan ya zama da cewa ba shi da wani abu na kuɗi, fala zakata alai, to ba shi da wata zakka da zai ce zai fitar. An gane ko? Yawwa, ba za a ce zai fitar da wata zakka ba. An gane ko? Yawwa. Wal sau in ulima wazn naqdihi, kaga wanda yake mai awo, wanda yake ya san awon wato kuɗinsa, zakkahu, to sai ya ba da zakkarsa. Wanci zira bi jawahirihi albai'u. Wato a nan abin da yake akwai. A to mu gaba hadisi ko? A ga abin da ta sai mu tashi wannan maganar sai mu tashi. Hausa ba shi ne watan zakanka wasu sai mu tari a fitar. Eh? Eh? Malamin, wanne ne watan naka? Ko ba a sani? Ba ne yake noma a nan ne? Ha? Mun ga a ba mutane ne ne gara malam Iliya ma. Malam Iliya shi za a ce da noma.
Karon kallahu, kamar a ce kuɗin nan an baka su, kamar an baka irin miliyan 5 ko 10 a Januwari, sai wata Januwari ɗin ta zagayo kenan za a fitar.
Na? Na? Eh, da wata Januwari sannan za a. Na? Eh. Eh.
Hasken wayan nan na gaba.
Eh.